Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan gwajin makaman nukiliya. Trump ya ce buɗe mashigin ruwan Hormuz na Iran zai ɗauki watanni. Isra'ila ta kama wasu ayarin jiragen ruwan flotilla da ke kan hanyar su ta kai agaji a Gaza. Shugaban ƙungiyar da ke sa ido akan yarjejeniyar da ta haramta gwajin makaman nukiliya, Robert Floyd, ya yi gargaɗin cewa idan Amurka da Rasha ko ma wata ƙasa ta ci gaba da gwajin makaman da aka jima da haramta su, wasu ƙasashe ma za su bi sahunsu. Yarjejeniyar da aka cimma sama da shekaru 30, Floyd ya ce an yi gwajin makaman nukiliya sama da 2,000 duk da haramcin yin hakan da yawancin ƙasashe suka rattaba wa hannu. A ƙarshen shekarar 2025, ƙasashen Amurka da Rasha da ke da ɗimbin makaman nukiliya a duniya sun yi barazanar komawa ga gwajin, matakin da Mr. Floyd ya ce wannan wani yanayi ne da ba a san a kai gare shi. Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan makon ta fara nazarin wata sabuwar yarjejeniya ta daban da ke da nufin hana yaduwar makaman nukiliya. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da yaƙin da Amurka ke yi da Iran, shugaba Donald Trump ya ce ya zama wajibi domin hana Tehran mallakar makaman. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ci gaba da rufe mashigin ruwa na Hormuz zai iya ɗaukar watanni da dama, lamarin da yake cewar ka iya sa farashin mai yayi tashin goron zabin da ba a ga irin shi ba a sama da shekaru 4. Yayin da aka gaza cimma matsaya a tattaunawar diplomasiya tsakanin Iran da Amurka, Trump ya tattauna ta wayar tarho a jiya Laraba tare da shugaban Rasha Vladimir Putin, wanda ya gargaɗe shi da cewar al'amura ka iya rincaɓewa idan Amurka da Isra'ila suka koma yaƙin da suke yi a Iran. Da yake ganawa da shugabannin kamfanonin man fetur, Trump ya bayyana cewa rufe tashoshin jiragen ruwa na Iran, wanda Tehran ta buƙaci janyewarsu kafin cimma wata yarjejeniya, ya fi duk ruwan bama-baman da suka yi musu a baya. Iran dai ta yi tayin buɗe mashigin ruwan Hormuz matuƙar Amurka za ta ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba mata tare da kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗayan shi. Trump na fuskantar matsananciyar matsin lamba ta siyasa don kawo ƙarshen yaƙin, ko baya ga makudan dalolin da suka yi asarar su. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Tawagar nan da ke shirya kai agaji a Gaza ta teku mai suna Flotilla ta ce sojojin Isra'ila sun yi musu ƙawanya a yayin da suke kan hanyar zuwa Gaza don kai agaji ga Falasɗinawa. Jerin gwanon jiragen ruwa sama da 50 sun tashi ne makonnin da suka gabata daga tashoshin ruwa na biranen Marseille na Faransa da Barcelona na Spain da Syracuse a Italiya. A cikin wani saƙon da aka wallafa a shafin sada zumunta na X, masu shirya kai ɗaukin ga al'ummar Falasɗinawa sun ce jiragen ruwan Isra'ila sun yi wa ayarin akan ruwan ƙasa da ƙasa ƙawanya tare da yin barazanar garkuwa da su da kuma yin amfani da ƙarfi da ya wuce kima a kansu. A ƙarshen shekarar ta gabata ne kimanin jiragen ruwa 50 ɗauke da 'yan siyasa da masu fafutuka ne sojojin ruwan Isra'ila suka yi wa ƙawanya, inda aka kama wasu masu fafutuka tare da mayar da su Isra'ila. Zirin Gaza da Hamas ke da iko da mafi akasarin shi ya kasance ƙarƙashin ikon Isra'ila tun a shekarar 2007. Isra'ila da ƙungiyar Islama ta Falasɗinu na zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a ranar 10 ga watan Oktoban shekarar 2025 bayan shafe shekaru ana yaƙi. Ɗaruruwan mutane ne suka gudanar da zanga-zangar lumana a N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, domin neman a saki madugun 'yan adawar ƙasar kuma tsohon Prime Minister Success Masra, wanda ake tsare da shi a sama da kusan shekara guda. Masu zanga-zangar 'yan babban jam'iyyar adawa ta ƙasa da Transformers da ke bikin cika shekaru 8 da kafuwa a hedkwatar jam'iyyar su da ke babban birnin ƙasar. Yawancin masu boran dai matasa Ne ɗauke da tutoci masu kira da a saki Masra, ɗaya daga cikin masu sukar shugaba Muhammad Idris Deby Itno. A watan Agustan bara ne wata kotu a N'Djamena ta yankewa Masra hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bayan da aka same shi da laifin kalaman kyama da ingiza kisan ƙare dangi dangane da rikicin ƙabilanci da ya sanadiyar mutuwar mutane 42. Masra ya kasance mai tsananin adawa da mahukuntan ƙasar kafin su naɗa shi Prime Minister watanni 5 gabanin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024, wanda kuma ya kara da shugaba Muhammad Idris Deby Itno a neman takarar shugabancin ƙasar Chadi. To masu sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji a jihar Filato da ke Najeriya rikicin makiyaya da na manoma ya ɗauki wani sabon salo, inda dabbobin makiyaya ke ci gaba da mutuwa sakamakon gubar da suke ci a wuraren kiwo. A jihar Agadas da ke jamhuriyar Nijar, bayan ibtila'in gobara da ya laƙuma dabbobi da dukiyoyin al'umma a yankin kawar mai iyaka da Libya da Chadi, wasu al'ummomi sun soma ba da taimako. Amma za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga Najeriya. Yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027, fargaba akan tasirin jam'iyyar siyasa ɗaya tilo da kuma matsalolin dokar zaɓe na barazana ga zaman lafiya da kuma tabbatar da sahihin zaɓe, lamarin da ya sa masu ruwa da tsaki da hukumomin tsaro gudanar da wani muhimmin taro don samar da mafita, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu da ke Kaduna Ibrahim Yakubu ya aiko mana.
A taron na kwana ɗaya wanda ya haɗa da ƙwararru daga fannonin rayuwa daban-daban, ciki dai har da na gina zaman lafiya da samun sahihin zaɓe da kyakkyawar shugabanci, inda mahalarta daga wurare daban-daban suka samu damar tattaunawa domin dai nemo hanyoyin magance matsalar tattalin arziki da zamantakewa da taɓarɓarewar tsaro da ke addabar ƙasar. Dr. Ismail Danja ƙwararre ne kan harkokin siyasar Najeriya daga Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, wanda ya gabatar da kasida.
A ƙarfafa abubuwan da ya shahi wato harkar amfani da na'ura a wajen shi karan kanshi zaɓen. Mun kalla ita karan kanta hukumar zaɓen yanda za ta goge wato wani irin datti da ake kallon shi shugaban zaɓen yana da abubuwa da ake mai tuhuma masu yawa. Ya kamata hukumar zaɓen ta hito ta wanke shi. In ba haka ba, akwai bangarori na Najeriya da suke kallon in dai shi ne yanzu a kai, to gaskiya ba za su yi zaɓe ba.
Daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da suka halarci taron akwai Hajiya Aisha Salihu da Mr. Victor Abarshi da ke cewa lallai dai kam lokaci yayi domin tattauna matsalolin da zaɓen shekara ta 2027 ke gabatowa.
A ce babu wasu mutane da za su iya su fito su takara sai dai wasu tsirarun mutane, kuma a ce duk jam'iyyun nan da suke cike a jikin ballot paper da ake dangwada zaɓe, jam'iyya kwara biyu ne ko kwara uku suke da rai. Ya kamata a ce kowa da kowa ya fito ya dama, shine kaɗai za mu samu makoma na gari.
Gaskiya maganan da ake a kai shine akwai tsoron da ake ganin cewa Najeriya za ta zama kasa ce mai jagoranci ga jam'iyya ɗaya, wanda ba wata jam'iyyar ma da za ta iya taka rawan da za a iya gani. Wayanda suke siyasan, kowa yana ganin yana tsoro kar a mashi wani abin da baya so.
A wannan karan hatta dai ƙungiyoyin matasan arewacin Najeriya ba a ba su baya ba, domin ganin su ma dai sun tofa albarkacin bakin su.
Sunana Eric John. So ni na magana daga Youth Peace and Security Network, Kaduna State. Wato mu tsoron mu yanzu yanda kowa na jin tsoro, kada kashe mana democracy. Democracy shine na ba mu wannan zarafi kowa ya ji ma ra'ayin shi ba da tsoro ba, ba da wani hayaniya ko ya muke mu doke wannan abun kamar harkan zaman rayuwa ne. Ko ba ka ba? Mu using ilimin mu as young people, da matasa su shiga siyasa, ba wai zaɓe zaɓe kawai, a'a, su tabbatar daga grassroots, daga community nasu an san da su suna harkan.
Masana daga jami'o'in ƙasar da jakadun zaman lafiya na nuna ɗari-ɗarin su ga makomar mallakar makaman kare kai daga hare-haren 'yan fashin daji da masu sata da garkuwa da mutane yayin da babban zaɓen Najeriya ke ƙara karatowa, inda suka buƙaci hukumomi da ƙara matsakami domin kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma janyo hankalin mata wajen zaɓen nagari. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To har yanzu muna a Najeriya, amma a jihar Filato, inda rikicin makiyaya da manoma ya ɗauki wani sabon salo, inda dabbobin makiyaya ke ci gaba da mutuwa sakamakon gubar da suke ci a wuraren kiwo. Makiyaya na zargin manoma da sanya guba a wuraren da shanu ke kiwo, lamarin da ke kan yi sanadiyar mace-macen dabbobi. Wakilinmu da ke jihar Filato, Abdullahi Maidawa Kurgu, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos.
To yanzu haka ma dai makiyaya da dama ne ke kidaya irin hasara da suka yi a sakamakon wannan yanayi da suka shiga, inda dabbobi da dama suka mutu bayan sun ci guba da suke zargi cewa manoma ne ke jefawa a wurare da dabbobi ke zuwa kiwo. Shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya na jihar Filato, Alhaji Ibrahim Yusuf Babayo, ya yi ƙarin bayani na cewa.
Su je su yanka lemu, su sayo maganin bera, su yanka, su sa su warwasa a cikin dazuna, kawai sai shanu su ɗauka su ci. Abinda makiyayi zai gani kawai sai dai ga shanakai suna faɗuwa suna mutuwa, wai an su su yi mushe, wai an su a yanka. Muna yaba ma hukumar jami'an tsaro, musamman ɓangaren sojoji. Duk inda abu ya faru, in mun kira su za su je, saboda wani wurin sai da su za a je a ɗauko su tabbatar su yi a yi report.
Da yake magana wajen wani taron manema labarai a Jos, shugaban ƙungiyar Fulani makiyayan na jihar Filato ya bayyana wasu yankunan kana hukumomin jihar da ya ce dabbobin makiyayan ke ci gaba da mutuwa sakamakon cin guba da suke yi yau da kullum.
Musamman a karamar hukumar Barkin Ladi da Riyom da karamar hukumar Basa, da kuma inda aka fi harbin shanu wani lokaci a karamar hukumar Jos ta Kudu, wato Jos South kenan. Wani abu ma idan ya faru sai dai mai shanu kai ya sani ko mu shugabanni, saboda in mun faɗa ma gwamnati ma ba ta yin komai.
To sai dai a martaninsa kan wannan zargi, Chief Robert Ashi, tsohon shugaban ƙungiyar kabilar Irigwe a karamar hukumar Basa, yankin da ya sha fama da rikicin manoma da makiyaya, ya ce magunguna na kashe kwari ne manoman ke sanyawa a gonakinsu domin amfanin gona ya bunƙasa, amma ba don su kashe dabbobi ba.
Akwai maganin ciyawan da in an fesa a gona zai kashe ciyawa, amma ba zai kashe masara ba. Idan har ka sa maganin nan, shanu ya je ya ci, ka san saniyan nan zai samu damuwa. Ba ka sa shi domin ya kashe shanu ba. Ka sa maganin don ya kashe ciyayi, don ya bar amfanin gona ya bunkasa.
Na nemi martani na hukumomin jihar Filato kan wannan lamari, amma hakan bai samu ba. To ko shin ina mafita kan takaddama ta tsakanin makiyaya da manoma a jihar ta Filato? Sha'ibu Zakari Lamba mai sharhi ne kan lamuran tsaro.
To gaskiya tun da wannan rikici da daɗe ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To abin da za a yi shine gaskiya a kira shugabannin kabilun nan duka a tattauna da su, tun da an san su, misali ƙungiyoyin Fulani da sauran jagororin Fulani. To gwamnati ya kamata ta kira su ɗaiɗai ko ƙungiyoyin daban-daban a zauna da su, sannan kuma an zauna zuwa haɗa taro na musamman, duk kowace kabila ta samu wakilci, a yi tattaunawa na gaskiya.
Shugabannin ƙungiyar Fulani makiyayan na jihar Filato sun bayyana cewar tsakanin watan jiya na Maris zuwa Afrilu da muke ciki, kimanin shanu 2,000 suka mutu a waɗannan yankunan kana hukumomin jihar da ake samun tashin hankali sanadiyar cin guba da suka yi. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
Ɗaruruwan 'yan gudun hijira sun shiga mawuyacin hali bayan da ƙasar Chad ta kori wasu 'yan asalin Najeriya da suka tsallaka iyaka domin neman mafaka sakamakon hare-haren mayaƙan Boko Haram. Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Bayanai sun nuna cewa waɗannan mutane sun shafe lokaci a sansanonin 'yan gudun hijira a ƙasar Chadi, amma daga bisani aka tilasta musu fita daga ƙasar tare da mayar da su garuruwa da ke kan iyakokin Najeriya da Kamaru da ƙasar ta Chadi. Yawancinsu an kwashe su ne a gidajen da suke zama tare da lakaɗa musu ɗan karen duka, kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana, matakin da ya janyo damuwa daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama. Ga abin da wasu daga cikin waɗanda aka kora suka bayyana.
Cikin gida aka kama mu, mu 371, aka cire mu a bakin boda nan, sandan nan abin da aka mana tsofaffi ba su bari ba nema amun duka.
Da daddare suka tattare mu suka kai mu police station na BM ɗin tun 227 mu ɗin da suka fara kamawa na fari, suka je suka tara mu a gurin da babu inuwa balle ka samu sukuni, babu ci babu sha. Sai suka ciro mutane, kowa zai zo In an mai sanda biyu da bulala ɗaya, sai a tsallaka da shi a ce an yi thumbprint naka, in ka sake shiga ƙasan Chadi aka kama ka, to prison na shekara 20 ne.
Wasu daga cikin waɗanda aka dawo da su ɗin sun ce sun shiga mawuyacin hali, inda suka isa yankunan Najeriya ba tare da isasshen abinci ko ruwa ko kuma matsuguni ba, lamarin da ya ƙara tsananta wahalhalun da suke ciki tun bayan tserewa daga tashe-tashen hankula. Malama Halima Buba ta min bayanin halin da suke ciki a wannan wuri da aka zubar da su.
Ba abinci ko ina, 'yan uwa ma ba su da abinci, sai mun nema.
Masu ayyukan jin kai kamar Malam Ahmad Tijjani Usman sun nemi gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da su tallafawa waɗannan 'yan gudun hijira.
Wallahi mutanen suna buƙatan taimako ba ƙanƙani ba, ba su da wanda za su taimaka musu in ba gwamnati ba da masu hannu da shuni. Saboda haka muna roƙo da Allah da gwamnati da masu hannu da shuni su yi ƙoƙari su tallafa musu, domin suna cikin mummunan yanayi, ba abinci, ba kayayyakin buƙatun yau da kullum, ba ruwa, ba wani abubuwan da za yanzu haka suna zaune ne kawai rai ga hannun Allah.
Masana harkokin jin kai sun bayyana cewa irin wannan mataki na iya ƙara jefa rayuwar waɗannan mutane cikin haɗari, musamman idan aka mayar da su yankunan da har yanzu ake fama da rashin tsaro. Dukkanin ƙoƙari domin ji daga ɓangaren hukumomi kan matakan da suke ɗauka domin cire waɗannan mutane daga halin da suke ciki ya ci tura, inda ba mu iya samun wayoyin jami'an gwamnatin ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla masu sauraro, kadda ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe tare da ni Binta Aliyu Zurmi. A gaba za mu sake komawa tarayyar Najeriya, mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin nan bari mu ɗan numfasa. Karancin jini na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke damun mata masu ciki da kuma yara ƙanana. Hakan ya sa wata ƙungiya mai zaman kanta fara karɓar taimakon jini daga masu lafiya. Daga Jigawa, Zainab Shu'aibu Rabaringim na ɗauke da ƙarin bayani.
Pro Development Community Foundation tare da haɗin gwiwar ƙungiyar nan ta Volunteer Focus suka shirya wannan gagarumin taro na karɓar taimakon jini daga jama'a. Ƙungiya ce haɗaɗɗiya wadda take ƙarƙashin kulawar Khadija Abdullahi.
Al'umma suna fitowa suna bayarwa, alhamdulillah. Kuma muna ƙara kira gwamnati, duk da dai suna taimako, suna iya ƙoƙarin su, amma ina ƙara kira a gare su dai akan dai a dinga supporting ɗinmu da dai mazajenmu gabaki ɗaya, saboda rashin dai cin abu mai kyau yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo wannan matsala na rashin jini a jikin ɗan adam.
Abdullahi Nura Shugaba tare da Dr. Ahmad Rufa'i suna ɗaya daga cikin matasan suka yi ruwa suka yi tsaki ta yadda za su taimaka wa al'ummarsu.
Ko da yaushe muna samun mace-mace da ake samu ga ɓangaren mata masu juna biyu. Wani lokacin kan a shiga cikin al'umma ko cikin unguwa a samu wanda yake zai ba da gudunmawar jinin, sai abin ya citira da ƙarshe haka nan sai a samu yakan kai shi ga rasa rayuwa.
Idan ana batu na jini, zaka ji ana cewa menene muhimmancin jini? Bilki Mutari, wadda take a unguwar Takur, tana ɗaya daga cikin mutanen da suka san muhimmancin jini.
Ba ƙaramin muhimmanci ne ke da shi ba ga al'umma, saboda gaskiya ni na taɓa samun matsala ta jinin, ba kuma ni na samu ba, yaro ne kin ga yana zazzaɓi, a kwanta da shi a asibiti, aka ce za a ƙara masa jinin nan. To lokacin fafutukan neman jinin zaki san cewa lalle lalle in Allah ya baka lafiya kuma ya barka da jini a jikinka, to ka gode wa Ubangiji gaskiya ka.
Ga waɗanda suka ba da jinin kyauta kuwa domin a ba al'umma fi sabilillahi.
Saboda a ba wa mahaifina ni ma ladan, shi ma ya samu wani abu daga ciki. Na yi sadakatar jariya. Na ba da ne domin idan an kawo patient kawai a ɗauka a yi aiki da shi.
Umar Abdullahi na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da jinin.
Ba zan taɓa manta ba, a lokutan baya akwai wata ƙanwar mamanmu, a lokacin haihuwa to ana neman jini urgent. Before a kawo jinin dai, to Allah Ubangiji ya ɗauki rani.
Jini na da muhimmanci matuƙar gaske a jikin ɗan adam. Malam Aliyu Kamal na ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke ɗaukar jini.
Hakan zai taimaka sosai, wanda kamar da ake kawowa daga prisoners marasa lafiya da suke buƙatar jini, babu 'yan uwansu a kusa, da kuma wanda suke zuwa daga ƙauye, su ma babu 'yan uwansu, mazajensu ma wasu suna kudu.
Da suke buƙatar jini sosai. Mutum ya zo shi yana da matsalar jinin, to amma kuma babu donors ɗin.
Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'aibu Rabaringin, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To daga Najeriya yanzu kuma za mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda a daidai lokacin da ma'aikatan kwadago na ƙasa suke shirye-shiryen bikin sallar ranar ma'aikata ta duniya ta 1 ga watan Mayu. Ministan ma'aikata ta fidda wata takarda ta hana duk wasu shagulgula, musamman jerin gwano da taron gangami da sauransu, saboda matsaloli da barazanar tsaro da ƙasashen AES suke ciki. Wakilinmu Salisu Kaka daga birnin Maradi na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar yadda suka saba kowace shekara. Ma'aikatan dai na ƙoƙarin kammala shirye-shirye da kuma tsare-tsaren bikin sallar da za su yi a ranar 1 ga watan Mayu. Kwatsam sai suka samu takarda daga ministan ma'aikata wadda ta soke duk wani jerin gwano da taron gangami da dai sauran shagulgulla saboda halin da ƙasashen yankin AES suke ciki game da tsaro, ta la'akari da.